To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya kama mu kai tsaye akan wato tashar mu ta YouTube akan wata manhajar mu da ake kallon mu kai tsaye. Kuna iya kuma bibiyan shirye-shiryen masu ƙayatarwa akan shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter ko kuma Instagram. Duka dai wato don ku kalli irin labaran da muke yadawa da kuma shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha ta Kaftan TV Hausa, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. A yau rana ce ta 31 ga watan Agusta na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihissalam 2023, wacce ta dace da 14 ga watan Safar na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. To a yau ranar ta Alhamis muna ɗauke da wato mun yi babban bako a yau wanda muke tare da shugaban matasa na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ko mai kayan daɗi na ƙasa, wato Ambasada Muhammad Awal Musa, wanda kuma a yau za mu yi duba ne akan makomar jam'iyyar NNPP bayan da wasu suka yi ikirarin dakatar da shugaban ko kuma jagorar ita wannan jam'iyya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya mata takara na shugaban ƙasa a shekarar nan ta zaɓe wato 2023 da suka gabata. To za mu ga ina makomar jam'iyyar bayan wannan takun saƙa da ake. Waɗancan sun yi taro a birnin Iko, inda kuma a nan aka sake taro na masu ruwa da tsaki, aka kori su waɗancan kuma aka tabbatar da shugabancin da su suka rushe tun da farko. To a ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri. To a matsayinka na shugaban matasa na ita wannan jam'iyya wanda kusan duk matasa a ƙarƙashinka suke, kai ya ka fara jin, yaya ka ji da wannan sanarwa farko da ka ji cewa an dakatar da madugun siyasa kuma jagorar ita wannan jam'iyya taku ta NNPP?
So farko yana gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci, sannan ya ƙara tara mu a wannan wuri mai albarka, wurin da ake sanar da mutane me ke faruwa a rayuwarsu yau da kullum. Ina muku godiya da bani wannan dama.
Madalla, muna godiya.
Domin in zo in yi bayanai akan wasu abubuwa da mutane suka shiga rudani a kai. Abin da nake son mai tambaya ya sani shine duk gidan da kaga babu rikici a cikinsa, to gidan nan ba komai a cikinsa. Lokacin da NNPP ba mutanen kirki a ciki, ba babu, ni kaina nan da ke magana da kai ban ma san akwai wani party na NNPP ba.
Sai da kuka shigo.
Sai da mai gidanmu, jagoranmu, Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, shugaban kasan gobe in Allah yadda a 2027, in Allah yadda muna tunanin lokacin shi ne. So farko abin da nake so in gaya maka, duk da ke kayi bayani, a kowace jam'iyya bayan zaɓe takan zauna ta duba a lokacin zaɓe, kamin zaɓe me ya faru.
Haka ne.
PDP ta yi, APC ta yi, mu ma mun yi. Muka duba matsalolinmu, muka duba wanda suka daman ita tafiya irin wannan dole sai ka samu masu zagon ƙasa. Ba tahiya ta siyasa ba, tahiya ta kowace iri ta rayuwa. Muka bincika, muka duba, muka samu wanda suka ma wannan jam'iyya zagon ƙasa, muka kira su, muka bi yadda ƙa'ida ta tsarin kundin mulki na jam'iyyarmu ya tsara, muka hukunta su daidai da hukuncin da shi kundin tsari na wannan jam'iyya Ya tanada.
ya tanada.
Wasunsu wanda hukuncinsu ya cancanci a kore su a jam'iyya, muka kore su a jam'iyya. Wasunsu muka dakatar da su na wani lokaci kamin mu gama bincike mu san yadda za mu yi da su. So kasancewar haka, waɗannan mutane tuna daman ba ƙaunarsu, su daman suna cikin jam'iyya ne domin su mata illa. Ba sani ba mai ko mai saurari na tare da ni.
Ina tare da kai, amma kamar wannan zargi ne kuke yi cewa suna tare da ita don su mata illa.
Zargi, in ka ce zargi, ina tabbatar maka yadda shi kundin tsarin mulki na jam'iyyar NNPP ya tanada, ya tanada kamin ka kori mutum akwai kwamiti da za ka yi setting ya yi bincike. Wannan an zauna an yi bincike, an kira su sun ansa. Wasu ma kamin su ansa, kamin zaɓen sun shiga gidan rediyo sun ce sun bar jam'iyya, sun koma suna goyon bayan wasu 'yan jam'iyya. To kaga wannan ya wuce zargi.
Eh, lallai, tunda ya tabbata.
To wannan dalilin da ya sa kenan jam'iyya ta duba kundin tsarin mulkinta, ta ga wa'annan babu abin da ya cancance su bancin wasunsu a dakatar da su wanda laifinsu na dakatarwa ne.
Na wannan kana magana bayan zaɓe kenan aka yi wannan
Bayan zaɓe aka yi wannan. To the same thing, waɗannan mutane su ne suka je suka haɗu, kamar yadda ka yi bayani na farko, suka je Lagos suka zauna. Ba ma 'yan jam'iyya, wasu ba 'yan jam'iyya ba ne, wanda muka kora kaga ba 'yan jam'iyya ba ne. Wanda kuma suke suspension su ma ga sunan dai suna hangin ne. Su ne suka je suka haɗu kansu, aka yi amfani da su ba don komai ba, ba yaƙin jam'iyyar suke ba, yaƙin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso suke yi. Tunda idan babu mai gidanmu Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin jam'iyyar NNPP, ai babu NNPP.
Lallai ko.
To wannan ya ƙasa suke yi, kuma da ikon Allah daman sai an irin wannan tanka da rairaya sannan za a zo a samu tabbataccen wanda za a yi amfani da shi. To an yi wannan, sun nuna kansu, kuma mun fitar da su jam'iyya ga baki ɗaya. Yanzu ma ba maganar suspension ba, da duk wanda ya ce shi ma ya zama shugaba bayan shugabancin da gwamnati ta sani, INEC ta sani, DSS suka sani, kowa Najeriya ta sani, wasu kuma suka ce su ma shugabanni ne. To abin da constitution ya tanada na wannan jam'iyya tamu shine gabaki ɗaya a kore su. Nan take labarin na zuwa muka kore su.
To amma me ya kawo wannan Chief Boniface a cikin wannan, tunda ana magana shine shugaban kwamitin amintattu kuma shine ma founder wanda ya kafa ita wannan jam'iyya?
Dr. Boniface, kamar yadda ka yi magana, dattijo ne, muna girmama shi har yanzu a jam'iyyance, saboda abin da ya yi dole mu girmama sa.
Abin da ya yi a baya.
Abin da ya yi a baya. Amma me, kamar kai ne da police ne da ɗan shi, mu ɗin nan an rantsar da mu, an ce mu rantse za mu kare martabar jam'iyyar NNPP da ranmu da jininmu. Shi ɗin nan ya zo zai kawo ma jam'iyyar NNPP illa. Wani irin illa? Mutanen da suka yi laihi da shi aka fara zama aka yi mitin cewa duk wanda suke laihi a kore su. In fact ma ya musu suna, yana ce musu transactional politician.
Shi da kansa.
Shi da kansa.
Suka zauna da shi da shugaba shi ma Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, suka yadda cewa duk waɗannan da suka yi ma party illa, suka ma party zagon ƙasa, mace da su cikin jam'iyya. Daga baya kuma sai shi ma sai ya dawo yana ma jam'iyyar zagon ƙasa. Ma'ana meye jam'iyyar zagon ƙasa? Sai ya je haɗa kai da wa'incan mutanen domin su yaƙi jam'iyya. Ba mu san manufarsa ba, amma me dole mu yi aikinmu na kare jam'iyya.
Na'am.
To kamar muka yi aikinmu na jam'iyya, shi ma muka dakatar da shi na wata 3 kamin mu gama bincikensa da wasu abubuwa da ya aikata. Ana kan wannan ne sai gashi ya tara jama'a a Lagos, 'yan ƙungiyar Nogas nashi. Daga nan sai mai da ya masa suna wai NNPP, wanda ba mutanen mun riga mun kore su, ba sa tare da mu, mun yi suspending ɗinsu. Sai ya ce sun yi suspense, ya kawo ma jam'iyya zagon ƙasa. Daga nan nan take dama muna tare da INEC wurin NEC meeting da sauransu, muka rubuta mu INEC cewa to waɗannan mutane, based on wannan abun da suka aikata a Lagos, da wanda suke cikin suspension, da shi ɗin shi ma da yake cikin suspension, Boniface ɗin, gabaki ɗaya mun kore su a jam'iyya.
To wannan taro da kuka yi a rana ɗaya, ya aka yi ya zama kamar wato kamar shiryayya ce kuka yi? Dama kuna da masaniya za su yi taron su na Lagos, kuka yi naku a nan Abuja?
To taron su na Lagos, wasan da taron su na Lagos, mu ne jam'iyya. National Working Committee su ne jam'iyya.
Kuma su suka haɗu a Abuja.
Mu muka haɗu a Abuja, tunda ina cikin su.
Eh, lalle.
Muka rubuta mu INEC. INEC ta zo ta anshi abin da muke son mu caccanza na suspending nasu, na gyara logo ɗinmu da muka samu matsala a lokacin zaɓe bai nunawa da kyau. Muka gaya mu INEC muna son mu canza a ran da muka rectifying duk wa'annan abubuwan.
Kuma INEC tana wajen?
INEC na wajen. Muka tabbatar da haka. Daga nan suwa muka tabbatar da korarsu ga baki ɗaya, daman korarru ne, ba 'yan jam'iyya ba ne.
To amma me za ka ce game da waɗanda suke zargin jam'iyyar ta dare gida biyu, watakila an samu abin da a turanci akan ce faction?
To magana in ka ce abu ya dare, ma'ana daman haɗa suke kuma suna aiki tare ne. Wannan magana da nake gaya maka, waɗannan ma ba 'yan jam'iyya ba ne ba yanzu. Ta ina za su zama faction ko su zama dararru a cikin jam'iyya? Ba 'yan jam'iyya ba ne. Shi Boniface mun kore shi.
Saboda shi ya kafa jam'iyyar?
Ai jam'iyya ana kafa ta ne, ba kamfani ba ne ai.
Dan al'umma ake.
Dan al'umma ake yi. Idan kuma ka nuna cewa ka zo kana son kai ma al'umma zagon ƙasa, al'umma sai su ɗauki kaman kai ne da ɗanka, kai ka haife shi, amma ka nemi ka kashe shi, police za su baka?
A ba za su.
Saboda mai sun rantse cewa za su kare dokar ƙasa, za su kare mu kowane ɗan incinsa. Haka mu ma wannan jam'iyya ta haihe mu, tunda in babu mu babu jam'iyyar. Muka zama kwamiti na zartarwa a wannan jam'iyya. Sannan kuma muka ga zai ma jam'iyya illa, zai kashe ta, shi a haihe ta amma zai kashe ta. Sai sa gwamma tun da farko mu hukunta shi, mu kore shi a cikin ta wata rayu, saboda jam'iyya ta ɗan Najeriya ce, ba tashi ba ce.
Don haka dole To youth leader, yanzu meye matakin da za ku ɗauka na gaba, tun da ba 'yan jam'iyya ba ne kuma sun ɗauki wani tsatsauran mataki wanda yake ba halastacce ba? Yanzu kuna maganar hukuma a ciki don su ladabtar da su ko kuwa?
Hukuma, magana in ka ji ana maganar hukuma, ma'ana suna da wani abu kenan a tattare da mu. Ba mu da wani abu da su. Kungiya ce kamar yadda za kasancewa da ni da kai ba tare da wani abu mu haɗa ƙungiya, mu je mu zauna mu ce mu ma mun kafa ƙungiya. Haka su suka ƙungiya ce suka kafa. Za ka hana mutum kafa ƙungiyar shi?
Na.
Sai dai in yana ganin cewa korar da ba a masa ba ta yi daidai, saboda mu kuma muna da hujjoji abu da za mu kore shi, sai ya garzaya kotu, sai mu je mu ba da hujjojin. Ai ɗaya daga cikin su ya je kotu. Da ya je kotu, kotu ta ce masa cewa wannan ba huruminta ba ne.
To ba za ma ta karɓi.
Ba za ma ta ce hurumi ne da aka dakatar da kai, shin ka yi a filin a saurare ka a jam'iyyance? Ya ce bai yi ba, suka kore shi.
To.
Yana cikin wanda muka kora da farko.
To kaga maganan cewa wai mu ɗauke su mu kai su, mun ba su wani muhimmanci kenan.
To amma yanzu mu koma kan zarge-zargen da su waɗannan korarru, kamar yadda ka ambata, a jihar Legas suka yi wa shi jagora a Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na cewa yana yi wa jam'iyya kafar ungulu, yana yi mata zagon ƙasa, wato anti-party kenan a turance. Kuma a zahiri wasu al'umma na ganin cewa ya gana da shugaba Tinubu ba ma sau ɗaya ba, ya gana da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, ya ma shiga wata tattaunawa da ake ganin har da Labour na Peter Obi, duka an ga Peter Obi ma a gidansa. Wannan bai isa dalili kamar cewa a lalle akwai kamshin anti-party din batun da ana magana za a masa
Dan jarida, abin da nake son ka fahimta shine, in ka ce magana anti-party, su wa'annan abin da ya sa muka kira su anti-party shine saboda kamin zaɓe suka, ana cikin gwagwarmayar neman zaɓe suka yi wannan abubuwa. Jam'iyya bata hana ka ma'amala da wani mutum ba don yana gwamnati, ko mutum ya zo ya nemi mu'amala saboda ba ku a fati ɗaya, ka ce ba za ka saurare shi ba.
Na gane.
Kuma wannan tattaunawa tsakanin su ta abokai, suna tare, abokan juna ne tun 1999 suka yi gwamna tare da shi da shugaban ƙasar nan, kuma abokin shi ne. To saboda haka sai siyasa ta raba su? Ba zaɓe ake ba. Shi abokin shi ya neme shi, ya ce kuma da kan shi ya gaya ma Najeriya yana neman government of unity, gwamnatin haɗin kai. Ya ga cewa Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya cancanta, zai iya ba shi gudunmuwa. Akwai inda yake neman gudunmuwan shi, saboda mutum ne jajirtacce, mutum ne wanda ke kishin talaka, mutum ne wanda ya san abin da yake yi. Shi ne ya kira shi. Da ya ƙarshe mai gidanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ga tahiyar ba mai bullewa ba ce, tun daga cire tallafin mai, ya ga talakawa da shan wahala, shi kuma tunanin kishin talakawa, ya aje musu kayansa. Tattaunawa ta yanke.
Eh, no.
Atiku Abubakar suna tare da shi tun 1999 a PDP, ba ma tun PDP ba, tun lokacin da yake deputy speaker suna tare da shi, tare suke siyasa. Mutumin da ya zo gidanka sai ka ce ka hana shi? Wannan ai ba zagon kasa ba.
Wannan ba dalilai ba ne da za a ce.
Ba dalilai ba ne. Sannan kowane fati kake, idan shugaban kasa ya ce yana son ganin ka, ba za ka je? Kuma shugaban kasan ne ya ce yana son ganin ku, mai gidanmu Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso. To kaga ba laifi ba shi ya nema ba.
ba shi ya nema kamar yadda To amma da farko an yi zaton, ko da yake ka kawo dalilin cewa watakila gwamnatin bata ɗauki hanya ba, shi yasa ma ba a ga sunansa a ministoci ba. Wannan kamar abin da kake zargi kenan.
Eh, to abin da yake faruwa kenan. Kowa ya san cewa halin da ake ciki yanzu, dan Najeriya ya san cewa mu muka tsaya muka ce mai gida, wannan gwamnati ba abin da zaka shiga bane. Saboda ya nemi shawarar mu. A farko muna tunanin da gaske suke.
So amma daga baya an ga cewa
ba talaka na shan wahala haka da sauransu, ga ba ga baki ɗaya ba a san da ma gwamnatin ta dosa ba, ta ina zaka shiga cikin wannan lamari?
To akwai kusan za mu iya cewa babban yaron gidansa wanda yake tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya zama shugaban jam'iyyar APC a yanzu. Wasu suna ganin tun da watakila wannan jam'iyya ta NNPP ta fara da rigima kuma ko kuma rigima ya kunno kai, ga kuma yaronsa ya riƙi ragamar jam'iyya mai mulki ta APC, har ma ya masa tayin komawa don a haɗa ƙarfi da ƙarfe a manta da abubuwan da suka faru a baya. Ya kake kallon wannan tayi da shi Ganduje ya masa?
To wannan abin da zan ba na son shiga cikin rikicin Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, tare da mai gidanmu Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ba na son shiga cikin rikicinsu. Aka ji ma wasu maganganu da shi Dr. Umar Ganduje ke yi, har maganan iyalai da sauransu, wanda matsayinka na wanda ka kai wannan dattijo, ka zo kana magana har kana cewa dan wane ya yi kaza.
dattijo,
Kai in naka ma shiryayye ne, kai ka shiryar da shi.
So kaga wannan maganganu ne kai da gani cewa magana ce ta ba magana da ya kamata mu wanda muke tunanin mu kawo canji a Najeriya, wanda muke tunanin Najeriya tana cikin wani yanayi ne wanda za a kawo canji, ba magana wacce da za ka zo ka shiga a cikinta. Kamar yadda na ga maka magana daga baya farko, ta ina za a zo a fara? Dan Najeriya na cikin wannan wahala. Abincin da mutane za su ci ya gagare su. Eh, mu ɗin da muka koma yanzu a Kano, ka gaya min duk arewa na gwamna ne ke abin da ya dace irin banda irin gwamnan Kano. Tallafi makaranta ya rage, karatu ya ɗauki wasu ya kai su
Ina so za mu shiga cikin jihar Kano.
Ina kai ka, ina kai ka. Wannan shine tsarin mu fa, tsarin da muke tafiya kenan, tsarin da muke so mu kawo a Najeriya, kamar yadda ka gani yanzu A jihar Kano, talakan Kano yana jin daɗi.
a jihar Kano.
Taki an rage masu kuɗin taki, makaranta an rage shi 50%, NECO, WAEC free, har ya kai idan ba kai ɗanka makaranta ba an kafa hukuma za ta kama wannan da yana. To ai irin wannan muke, shi ne tsarin mu fa, ba irin wannan tsarin da muke ciki ba. Sai haka ce wani ya mana tayi ka ce mu zo mu anshi irin wannan tsari, ba zai yi barin kai da ni.
To wasu na ganin watakila alamu yana nuna kamar nan gaba jagora zai iya kafa jam'iyyar tasa ta kansa, watakila a yasar da ita NNPP din. Kana da ka yadda da irin wannan raɗe-raɗi?
Wannan duk magana ce. Ai NNPP yanzu ta mu ce. Dama NNPP ta 'yan Najeriya ba ce, ba ta wani ba ce. Dama uban da ya haife ta yana neman ya kashe ta ne, sai muka ƙwace ta a hannu domin mu ba ta rayuwa. Daman can tana nishi, muka karɓe ta muka ba ta rayuwa. A cikin muka hidda gwamna, iyakar rayuwa kenan. Muka zo muka hidda House of Reps, muka hidda State Assembly, muka ba ta rayuwa. To muka ga mun ba ta rayuwa kuma mutane da ya haife ta yana mai kashe ta, mun ƙwace, mun an shi jam'iyya yi.
Sau da yawa, youth leader, kuna korafin batun logo na jam'iyya wanda kuke ganin ma shi ya hana ku nasarar wannan zaɓuka da aka gabatar na 2023. Amma me yasa ba ku je kotu ba don ku kalubalanci wannan logo, sai yanzu kuke maganar canza shi?
Eh, ba mu je kotu ba saboda masu gidanmu, shugabanninmu sun zauna sun duba, su suka fi mu sanin dalilin da ya sa ba su ɗauki mataki ba a kai. To wannan shine, mu kuma masu biyayya ne, tunda suka ce kada a je kotu kuma su suka yi takara, eh, kaga ba za mu ce dole sai an tafi ba. Shi yasa suka ce su kada a je kotu. Inda an je kotun ai da ba haka ba, ƙuri'un da muka samu ba haka suke ba.
To amma yanzu canjin logon ya tabbata ko?
Canjin logo ya tabbata.
Wani logo aka shirya za a
Shi ne dai za mu tabbatar. Za a gyara shi ne za a yi, sai a ƙara NNPP a ciki. Ai NNPP ce ai.
To amma za a cire kayan marmarin nan ne ko?
Kayan marmarin na ciki ai. Ai ba ku sha ba, ku an sa kuka sha ba. Da ana ta baku sai aka ce muku je ku yi Muslim Muslim ticket, sai ga ya kun faɗa wani kwari. Allah ya sauke. To yanzu muna son dai sai kun sha wannan kayan marmarin, Allah ya yarda.
To bari a gyara logon, 'yan Najeriya za su ga yadda logon ya yi, watakila ba zai sake bacewa a 2027 kamar yadda ka yi bayani ba.
Wannan haka yake.
To bari mu dan numfasa mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da shugaban matasa na ita wannan jam'iyya ta NNPP mai kayan daɗi, wato Ambasada Muhammad Awal Musa, wanda muke tattaunawa akan wannan maudu'i. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Za mu shiga jihar Kano, za kuma mu kalli waɗansu ɓangarori na tafiyar da jam'iyya da kuma hasashen a shekarar 2027 ɗin da ke tafe na wato wa'adi na gaba. To yanzu lokaci ne da za ku ɗan gyara zama domin ba daɗewa za mu yi ba. Ku kasance da mu a gindin akwatin talabijin ɗinku kafin mu dawo. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci muna tattaunawa ne da Ambasada Muhammad Awal Musa, wanda yake shugaban matasa na jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi a Najeriya, wanda kuma muke duba makomar ita wannan jam'iyya ta NNPP bayan da waɗansu suka yi ikirarin dakatar da jagorar jam'iyyar, ko mu ce shugabanta na ƙasa, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To a ambasada, barkamu da dawa.
Barka ka dai.
To a yanzu mu kalli jihar Kano kafin watakila mu ga waɗansu abubuwa da ke tattare da haka. Wannan zaɓe da aka yi, duk da a waɗansu sun yi zargin an yi zagon ƙasa, amma duk abin da 'yan Najeriya ke kallo shine an kawo jihar Kano, an kawo 'yan majalisu daga jihar Kano, an kawo sanatoci daga jihar Kano. Me yasa nasarar ku ta taƙaita a jihar Kano kawai?
Ai ba nasarar mu ta takaita a jihar Kano ba. Jihar Kano dai ce aka kasa murɗe mana zaɓe.
murɗe
Amma mun ci zaɓe a jihohi da dama. Amma saboda ire-iren shugabannin nan da muka ciccire wanda suka muna zagon ƙasa, da su aka haɗa aka muna zagon ƙasa A sauran jihohi.
a sauran jihohi.
A Kano kuma abin da ya sa sun tsaya sun jajirce, shi yasa muka kare ƙuri'un muka ga cewa mun samu nasara sosai a jihar Kano. Ka ji dalilin abin da ya faru.
Now, to jihar Kano da an fara da maganar rusa, wanda hankalin mutane ya koma kai, ana ta kiraye-kiraye da cewa ku fuskanci ayyuka mana. Yanzu gashi an fuskanci ayyuka ɗin, kamar an dakatar da rushe-rushen kenan, ko su ma duka cikin aikin ne?
A to aiki ne aka ɗauka, kuma abin da aka yi musu alƙawali kenan. Su suke kuka a kai Kanawa, suka ce an gina, an giggina masallatan ya idi, an giggina makabarta, duka an saida.
Da asibitoci.
Da asibitoci. Aka ce in an hau za a musu, za a karɓe wannan wurare. Farko sai aka cika musu alƙawalinsu, aka ce kuma za a musu aiki. Yanzu ayyukan ne. Aka ce za a ba su ilimi kyauta, wanda shine yanzu babu inda muka kauce a cikin har tsarin da muka, duk alƙawuran da muka yi makanawa cewa idan mun anshi mulki, in Allah da za mu tabbatar mun aiwatar da shine muke kai yanzu. Wanda yanzu kan ɗan Kano, ko kai ɗan APC ne, ko kai maƙiyin, ko kai shaiɗan ne, kai kasan cewa gwamna yana abin da ya dace, kuma alƙawuran da ya ɗauka yana tabbatar da su. Kuma ba wani abu bane, Saboda yana da jagora Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mai ba su shawarwari akan yadda yake tafiyar da mulkinsa.
Wasu na ganin babu kuɗi a jihar Kano tunda kuka karɓi ragamar mulkin nan kuke kokawa, amma ana ta ganin abubuwa na kuɗi har ma da naɗe-naɗe da ake ganin kamar sun yi yawa.
Eh, wannan in ka ji mutum na cewa babu kuɗi, ai kamar Najeriya ne ka ce babu kuɗi. Ka ji ana cewa in ka ji mutum na cewa babu kuɗi, to bai da ilimi yadda zai nemi kuɗin ne.
Ko kuma ana kashe su ta hanyoyin da
Ko kuma ana kashe kuɗin ta hanyar da ba su dace ba. Amma inda aka ce za a ma ɗan Najeriya aiki, ai akwai kuɗi. Ba haka aka ce lokacin da Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya zo karɓi mulki ba a Kano? Ba kuɗi, ba kuɗi. Amma Aka yi ta gadoji kuma ya bar gwamnatin ba tare da bashi ba.
Amma haka aka yi ta gadoji.
To haka ake, babu kuɗin kam. An kwashe kuɗin. Amma ya ƙirƙiro da hanyoyi a matsayin shi na mai hikima, saboda muna da irin wannan tsari. Da kun ba mu Najeriya, da kun ga da za mu gyara Najeriya. Da yanzu ba magana nan ake ba.
A nemo kuɗi ta yanda suke. Don na ga a cikin manifesto naku an ce za a ɗauki ma 'yan sanda ma za a maida yawan su su kai miliyan 5. Ta yaya za a ana maganar?
Da kun ba mu, da kun gani, ba magana ba ce a baki ai. Kamin Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya bar Kano, kasan a Najeriya shine ya fara ƙirƙiran wani abun da ake ce makarota.
Eh, haka ne.
Sannan wasu jihohi suka zo suka ɗauka. Ɗan Karota guda dubu nawa ne ke cin amfani? Ya suke rayuwa? Ya ake biyan su albashi? Saboda mutum ne mai hikima, mai basira.
Na'am.
Yau gashi har yanzu Karota na har wasu jihohi irin su Kaduna, su El Rufai, su Castelia, waye, duk Najeriya ta ɗauka.
Castelia an kwaikwaya.
Duk wannan innovation ne na Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso. To the same innovation da yake da shi, saboda Allah ya ba sa hikima da tausayin talaka. Sannan in kana da kuma ya bashi gaskiya, idan kana gaskiya sai Allah ya baka basira. Su yana da cikin basirorin da Allah ya bawa Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, yana daga cikin basirorin da Allah ya bawa shi His Excellency Abba Kabir Gida Gida.
Abba Kabir.
Yau kaga cewa babu kuɗin, amma mutane sai su rasa ta ina kuɗin ke tasowa, yake ta wa'annan ayyukan alkhairi wanda hatta da yau 'yan APC suna cewa suna murna da irin yadda yake gudana. Ina gaya maka, a jiya jiya an fitar za a aurar da auren, ba ma kiransu zawarawa yanzu, masu gata,
Zawara. To. Ta.
saboda an mai da su masu gata ne. Da kusan masu gata ne.
Tun da gwamnati ne za ta aurar da su.
Sama da masu gata 1,800 za a aurar da su kwanan nan.
Za a aurar. Haka ne.
Sannan duk wata jami'a an rage ta da 50%.
Haka ne.
An kwashi wasu yaran yanzu za su fara tafiya. An ba su duk yaran da ke karatu irin su BUK ina ne, duka free suke karatu yanzu. Kai ya kai an kafa doka cewa sannan an dawo da ciyar da abinci. Daman talauci ne ke hana akasarin yara zuwa abincin ma da za su shine sa za ka ga sun tsaya suna barace barace. To yanzu an dawo da ciyar da yara makaranta, an dawo da wannan tsari. Kuma an kafa doka a Kano, idan baka kai yaronka makaranta ba za a kama kuma za a hukuntar da kai.
An ce gwamnatin baya ta kafa dokan, amma dai yau na ji wani kwamishina na Ganduje yana yabon gwamnati da ɗabbaka dokan. Watakila kamar su a baya sun kafa dokar dai, amma kila ba ta yi aiki sosai ba.
Eh, a baya an kafa doka. In ka kafa doka sai ka bari mutane su fahimci dokar. A lokacin da Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya kafa wannan tsari, za ka ga cewa yana da wuya ka ga wani yaro a saman titi yana bara. Duk kowane yaro ya koma makaranta. To yanzu an ga mahimmancin abun, shi na sa yanzu in ma ka ƙi kai yaron ka makaranta a jihar Kano, to kama ka za a yi.
Lallai. Doka ce yanzu.
Doka ce yanzu. To abun da muka so mu kawo a Najeriya kenan.
Kuka ce suka ce wai ai Muslim Muslim ticket, ku ba za ku sha kayan marmari ba, ga nan kuna shan Muslim Muslim
Ɗan Najeriya ba su To amma wannan abu da aka ɗauko kuwa ba zai ƙare da basuka ba da ake ganin lokaci yayi da Najeriya za ta fara rabuwa da basukan da ta ɗauka, maganan mukamai, maganan ayyuka da aka ɗauko bai kuwa yawa ba a jihar Kano?
A maganan yawa dole ka ba, yana daga cikin tsarin da muka ce za a ba ma'aikata aiki, za a ba matasa aikin yi, za a ba mutane aikin yi. Ai aiki ne aka ba su kuma za a biya su. Da ba za a iya ba, ba za a yi ba. Mai dan jarida, barin gaya maka gaskiya. Duk abun da kaga in dai na kuɗi ne a Najeriya aka ce ba za a iya yi ba, ƙarya ne, sai dai ba a tashi yi ba. Allah ya ba mu arziki.
Na'am, amma kalilan ke.
Kalilan azalumai da suke cewa ba zai yi ba. Amma da yau kai ba ka yi mamakin irin aikin da Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bai ne a Kano yana gwamna? Ba ka yi mamakin irin yaran da ya ɗauka ya kai ƙasashen waje ba suka yi karatu a free? Ta ina ya samu kuɗin? Akwai kuɗin. Wata na yana ba mu labari, barin kai ka.
Na'am.
Kun abin da za ka yi fa in ka zo gwamnati, ka yi covering leakages inda ake sata kuɗi ne. Gadar Nasarawa da ake magana, ya aka yi gina ta? Ya ce yana zuwa, farko abin da ya fara yi sai covering leakages na kurin bannin education, farkon fara free education kenan. A'a, to ai ana gwamnati tana ware budget akan harkar ilimi. Ko to ta ina kuma kuɗin da ake karɓa hannun mutane, ina ake kai su? Kaga wasu ne kenan yana zuwa a jihun wasu kuna sai blocking nasu, kaga an samu ilimi kyauta. Sai ya zo kuma starter, a'a, to budget kaza ana ƙara shi, ina ake kai sauran kuɗin? Sai aka yi blocking, ana blocking, sai aka tara kuɗi, sai ga ana gina gadar Nasarawa da su, ana ta wasu ayyuka.
Wannan shi ya faɗa da bakin?
Shi ya faɗa da bakinsa, mu yake gaya ma.
A wasu na ganin wannan jituwa da ke tsakanin shi ubangida da yaron gida wani abu ne da ba sabon ba a musamman jihohinmu na arewa. Ba kuwa likimo aka yi ba, watakila nan gaba a samu faraka, ko mai sirrin wannan jituwa da ba a samu ba, a fara samun takun saƙa ba tsakaninsu?
Eh, to ita maganan takun saƙa wannan na rayuwa, a wannan tsari ne na rayuwa kuma ba za ka canza shi ba. Amma idan akwai adalci za a zauna lafiya. Me adalci? Ka ɗauki abu ka aje shi inda yake. To ya ɗauki Kabir Abba Gida Gida, Injiniya Abba Kabir Gida Gida, ya aje shi inda ya dace ya zama gwamnan Kano.
Da haka ba za a samu wata.
Can da ai ba shi ya aje ba, shi ya aje, amma da tursasa mutane suka ce ya san halin Dr. Umar Ganduje, amma da mutane suka matsa a basu shi suke so, sai ce gashi.
Amma san ba zaɓin ka.
Amma wannan zaɓin sa ne, ya san abin da ya dace. To saboda haka tun da ya san abin da ya dace, ya san abin da ya aje, abin da ya aje ba zai samu matsala tare da shi ba.
Mu je ga maganan zauren matasa na jam'iyyun Najeriya baki ɗaya wanda ka zama shugabanta. Ya aka yi ka kai ga wannan nasara? Duka salon siyasar ce ta bambanta, ko kuwa masu kallon mu za su zo su ji yadda ka samu wancan nasara?
To dole yake tare da madugun siyasa a Najeriya, ai ka san ɗan siyasa ne. Ai in dai ka ce kana neman ka koyi siyasa, to ka je gidan Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, nan ne za ka koyi me ake ce ma siyasa.
So a nan ka kwankwada kenan?
Nan na kwankwada, wanda kamar yadda muka sani yanzu a dai Najeriya babu mai magoya baya irinsa, saboda salon yadda yake gudanar da abubuwansa. Mutum ne mai nuna cewa shi ba kowa ba ne, mutum ne wanda baya ɗaukar kansa, mutum ne wanda kullum son yake ya ga yadda rayuwar talaka za ta fita cikin ƙangi, mutum ne mai son mutane, mutum ne mai son ya aje abin da ya dace. Shine ni ma na ɗauka nake bi, shi yasa ka gani muka samu kanmu a wannan yanayi.
Karatu ne nashi da na kwankwada.
Wasu na ganin jam'iyyar adawa ta APC ko ta PDP da ke biye mata baya ciki su ya kamata a ɗauko shugabannin jam'iyyar su, sai gashi kai daga jam'iyya ta huɗu ka zama shugabar. Ka yi mamaki kai ma?
Ta huɗu ko ta uku?
To ana ganin Labour ai ta shiga ta.
Ai yanzu in ka je House, su waye deputy minority leader?
To.
A Senate waye deputy minority chief? Mu ne. Mu ne na uku.
Yanzu ku ne na uku.
Mu ne na uku ai.
Eh, ni na ɗauko lissafi na da Zaɓen shugaban ƙasa.
Ai, shine a gwamnatance nake so in gaya maka.
To na wannan hujja ne.
Mu ne na uku.
To aka yi ka sha gaban waɗannan, ma'ana ka yi mamaki.
Me yasa ka ga mai girma shugaban ƙasa yana neman Dr. Engineer Rabi'u Musa Kwankwaso? Me yasa ka ga Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya zo har gidan Engineer Rabi'u Musa? Saboda siyasa, dan siyasa ne ya kwankwada sai da shi.
Na ga wani ɗan takarar shugaban ƙasa ma daga Kamaru ya zo Najeriya don ya gana da shi ya kwankwaɗe.
Ai abin da ake magana, ai gidan Dr. Engineer Rabi'u Musa Kwankwaso gida ne na university ce ta siyasa. Gidan da ya hada da su Dr. Ya hada da su Injiniya Buba Galadima. Ai in kana son siyasa a Najeriya, nan ne za ka zo ka koye ta. Idan gidan nan suka ce ba su yadda ba, to ba inda za a tafi. In kuma kai biyayya, za ka zama dan siyasa a Najeriya.
Yanzu kana jin 'yan Najeriya sun fara ɗaukar darasi daga wannan garaɓasar da ta kuɓuce musu ta kafa jam'iyyar NNPP a Najeriya a 2027, ku za ku samu nasara? 'Yan Najeriya sun fara gamsuwa, ba maganar ji a jiki ba, waɗannan tsare-tsare da kyawawan manufofin sun fara ganewa, ko kuwa akwai aikin da ya saura da kai a matsayinka na shugaban matasa za ka yi?
Ha, maganan sun fara ganewa, ai kamar yadda a barin ɗauko hadisin Baba Buhari, jiki magayi.
To.
Eh.
Jikin 'yan Najeriya na gaya musu.
Ina gaya musu. Ka san wani lokaci idan kana cikin jin daɗi ba za ka gane ni'imar da Allah ya maka ba.
Haka.
Allah ya ma Najeriya, ya ma 'yan Najeriya ni'ima, ya ba su irin Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da abubuwan da ya yi. A most especially ma 'yan arewa ba su da gata. Akwai lokacin da za su shiga cikin tsanani, babu mai ba su da gata sai shi injiniyan ne Rabiu Musa Kwankwaso gatansu. Amma lokaci ya yi suka iko da Muslim Muslim ticket, wasu aka ba su taliya, taliya da hanyar suna nan. Ita matsalar taliya, in aka ba da ita, in aka ci ta da daddare, ba za a ba ta da saya.
Ko dumame ba za ta yi ba.
Ba za ta yi dumame ba. To shi ne yanzu halin da ake ciki. Yanzu sun gane tabbas za ka ji ana magana. Yana daga cikin shi yasa yanzu faɗan da kake ji ana yi, ana ta wannan magana NNPP da sauransu, an tara wasu an ba su kuɗi su je su ce sun kori wani organization, an tara su an ce su je su kori Dr. Engineer Rabiu Musa. Ai ba dan komai ba ake irin wannan. Sun tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun fahimta cewa idan ko ba Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba aka zo aka sa shi, aka tabbatar da cewa an kashi, an tabbatar da cewa bai da wani tasiri, in ba haka aka yi ba, a hankalinsu ba, saboda mutane gabaki ɗaya kowa yanzu mutane sun dawo sun ce shi ne fa shugaba.
hankalinsu ba
Sun gane cewa sun yi kuskure. Shi yasa ake ta neman hanyar da za a kuma which da yadda Ubangiji, as far as muna raye, ba za mu bari a ci masa mutunci ba. A shirye muke mu kare martaba shi, a shirye muke mu kare darajar shi, a shirye muke kuma mu zakulo 'yan Najeriya daga wannan hali da suke ciki, mu tabbata mun ba su rayuwa mai kyau.
Tambayoyi biyu kafin mu naɗe tabarmar shirin. Na farko, wasu na ganin cewa kafin nan da 2027 shekaru sun ƙara ɗoruwa, watakila girma ya fara kama shi. A haka kuke ganin cewa kuma za a ɗabbaka abubuwan da ya kamata?
Ai maganar da kake girma ya ƙara kama shi, yana ƙara samun experience kenan, ya ƙara sanin matsalar da Najeriya take ciki kenan. To ga ya ƙara samun maganin da zai magance matsalolin Najeriya. Yanzu matsalolin da yanzu ya kalla yanzu, maybe ya gani ya samu ilimin su yanzu, a nan gaba in ya samu mulki ya san wa'annan matsaloli ne zai gyara su.
To a ƙarshe
Wannan shine ina son in gaya maka cewa a lokacin da zai ƙara, saboda mutum ne mai lafiya, mutum ne mutumin kirki, Kasan idan kai mutumin kirki ne, za ka ga Allah ma na ƙara maka lafiya. Za ga a shekarun shi yanzu ba hepatitis ba waye, yana nan lafiya shi. Za ga har yana landin ya je gona ya dawo abunsa. To a lokacin ma ya ƙara samun lafiya, ya ƙara samun ilimin abin da yadda zai gyara Najeriya. Insha Allahu a lokacin muna za mu kira 'yan Najeriya kuma za su gani. Kamar yadda kuka sani, a wannan kamfen ɗin babu wanda ya kamfen irin nashi a Najeriya.
Kamar ya?
Local government by local government yake bi, in wasu suna bin state by state, saboda tsananin lafiyar shi, da mota.
Ba da jirgi ba?
Ba ma da jirgi ba, da mota haka, local government by local government. Yau kaga cewa ko babu wanda ya kai shi lahiya a ciki.
Kuma shekarar gaba ta zaɓe zai iya yin haka?
A lokacin ne ma zai ƙara samu, saboda yana ganin cewa ai ba zuciya ce ke yi, saboda yana ganin cewa halin da 'yan Najeriya suke ciki, shi a shirye yake ba da. Ana wannan Boko Haram din haka muka tashi daga Yobe a cikin garin Damaturu, Potiskum, haka muka je har Gaidam, wanda gwamnan da ke gwamnatin bai taɓa zuwa wurin ba. Muka bi muka keta da dare, ana maganan headquarter ce ta Boko Haram, amma muka ba da jininmu domin mu ceci 'yan Najeriya. To saboda haka ba wani abu ne, zuciya ce. Haka Zamfara, da mota haka muka shiga Zamfara, muka je campaign, ana wannan bandit, haka muka shiga Katsina da mota. Ba don komi ba kuma dalilin mu shine, a'a, mun shiga ne domin mu ga hanyoyi, mu ga yanayin yadda talakawa suke ciki. Idan Allah ya ba mu mulki, mu ga yadda za mu magance. To zuciya ce ke yi. A 2027 insha Allahu zuciyar za ta karu kuma za mu yi fiye da yadda muka yi a 2023.
To masha Allah, a ƙarshe wasu na mamakin irin karsashin da ita wannan jam'iyya ke da shi na ƙoƙarin ba da kariya ga shi wannan jagora, musamman kwana biyu da aiwatar da ikirarin da waɗansu suka yi akan dakatar da shi, kuka mamaye kafofin yada labarai ko ina. Wannan karsashi yana ba wa 'yan Najeriya mamaki. A cikin minti 1, me zaka ce a kansa?
Eh, da issue magana gaskiya shine, ai kaman yanzu ka dubi ita gaskiya, lokacin da kake neman ka da kusa da ita, sai Allah ya kawo mafita. Eh, ai kamar addinin Musulunci ne yanzu, duk lokacin da ake neman a ci mutunci addinin Musulunci, sai ka ga ya ɗaukaka. Ina ji an fahimce ni?
Na.
Ai ita gaskiya ba ka isa ka ɓoye ta ba ne. Shi yasa idan aka nemi a ɓata shi ko aka nemi a ga cewa an kulle wannan gaskiya shi ta Injiniya Rabi'u Musa, sai Allah ya kawo masa mafita, sai ka ga cewa hasken shi ya ƙara bayyana. Kuma haka hasken zai ci gaba da bayyana a idan 'yan Najeriya har in Allah yadda a 2027, in Allah yadda za mu karɓi Najeriya nan da yardar Ubangiji.
To a da na ce a ƙarshe, amma akwai tambaya ɗaya. Akwai alamun zai yi magana kafin wannan ƙura ta lafa, ko an wuce wajen kenan?
Kasan shi shugaba ne mai hikima. Kamin ka ga yayi abu, sai ya zauna ya yi nazari. Na zauna da mutane da dama, ban taɓa samun mutumin da zaka ga yana da hikima da basira ba irin shi. So wannan ra'ayi ne nashi. Mu dai da haƙƙinmu ne mu kare martaba jam'iyya, kuma in babu shi babu wannan jam'iyya, shine wannan jam'iyyar. Shi yasa dole ne mu za mu fito mu kare martaba shi, mu kare martaba jam'iyya, tunda mun rantse za mu kare, kuma mun san shine zai kawo mana jam'iyya nasara. Wannan shine na.
To masha Allah, ambassador, mu da godiya ƙwarai da wannan gudunmawa ta ga, da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin. Amin ya Allah.
To masu kallon mu, laifin daɗi karewa, dole mu dasa aya mu kuma ja linzamin shirin a daidai wannan gaba. A madadin shi bakon namu, wato shugaban matasa na ita wannan jam'iyya ta NNPP na ƙasa, Ambassador Muhammad Awal Musa, wanda kuma muka duba wannan maudu'i na makomar ita wannan jam'iyya ta NNPP a Najeriya. A madadin injiniyoyinmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku, da kuma waɗanda suka naɗi shirin, musamman Suleiman Hassan da kuma Pamela wanda suka naɗi shirin, yayin da Mr. Gerald ya sada ni da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Ku tare mu gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asala.